Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga mu da sabon platform Legit, wanda sabo ne, newly ne, sabon fitowa ne. Therefore ku gaggauta ku buɗe shi, ku yi register, ku kwashi rabon ku before su rufe. Idan kun sani, any platform yana yin reaching na time ɗin da zai yi trending ne a wato society wa mi su ɗauke kayan su in sun gama abin da za su yi. Therefore a yanzu suna ba da a kyautan $20 kana buɗe shi, while minimum withdraw $5 ne. Amma $20 ɗin nan da za su baka, ita wannan ta buɗewa ce wadda za ka buɗe BIP 1, domin in ka buɗe shi za ka ga gashi na misali, in ka duba wannan wanda muka yi rijista ne, ga BIP 1 nan a rufe. Amma mai $20 nan da za su baka da ita za ka samu daman shi buɗe shi wannan BIP 1 da kuke gani. Za ku ga BIP 2 nan a rufe, BIP 3 a rufe, while BIP wannan $20 nan da za su baka ita ce wadda za su baka ka wannan instead of sai ka yi a depositing na 20 US dollar, ka gane ba? Instead of sai ka yi depositing na wannan dala, to za su baka ne dama su ka yi chatting da su ta WhatsApp su tura maka. Za mu ajiye muku contact ɗin da za ku yi magana da su a cikin description da comment na farko. Za ku gan su agent ne guda huɗu. Za ku ga link ɗin da za mu ajiye muku shi ma na buɗewa a cikin description da comment na farko. In ka yi register, za kuma mu ƙara muku apply ɗin su a cikin group ɗinmu na WhatsApp. In ka yi register, sai ka ɗauki contact ɗin su ka yi magana da su. Kana magana da su, za su ce ka turo musu surname ɗin da ka cike, name ɗin da ka cike kenan. Za su ce ka yi creating surname mai a characters guda shida. In ka cike da wannan surname ɗin nasu, sai ka tura musu shi correctly yadda ka cike shi, ko capital letter ka sa, ko normal character ka sa, ko special character ka sa, za ka ba su shi yadda ka cike correctly. While kana tura musu, za su saka maka ita wannan US dollar bayan wa'insu minti. Mun tsallake wajen rijista ne domin already mun san kun san yadda za ku yi rijista. Therefore ba tare da ɓata lokaci ba, in za ka yi rijista already, in ka shiga link ɗin da za mu ajiye maka shi a description da comment na farko, zaka ga ya kai ka website ne. Zaka ga referral code da komi wanda zaka yi creating na surname ɗinka ne. Referral code dama already ba sai ka taba shi ba. While bayan ka yi creating na surname ɗinka, zaka saka password ɗinka yadda kake so, mai six characters ko mai eight characters. While zaka zo ka saka phone number ɗin da zaka yi register da ita. Kana register, zai buɗe maka ne. Yana buɗe maka shi ne za su baka damar ka je ka musu magana ta wannan website, ta WhatsApp kenan, da zan ajiye maka shi ma contact ɗin da zaka je ka musu magana. While kana musu magana, me zai faru? Sai ka za su saka maka ci wannan 20 US dollar ɗin a cikin account ɗinka na shi wannan website. Daga nan za su baka damar da zaka je ka a fara task a ciki. To in zaka yi task ɗin shine zaka shiga nan gun ne da kuka gama a kai. Kana shigowa, to direct zaka taba a wannan grab ɗin ne da kuka gani wanda aka ɗaga hannu aka yi grab ɗin nan, zaka yi clicking kan shi. To while me sun ce mana insufficient balance, sai dole sai mun saka shi wannan a 20 US dollar ɗin da aka yi magana a kai. Therefore to za mu je mu yi login account ɗinmu ne wanda muka musu magana suka turo mana wannan 20 US dollar ɗin. Ɗaya zaka taɓa wannan grab ne da kake gani. Kana yin grab ɗin nan, zai a yi scrolling kamar yadda kuke gani, zai jujjuya ne, zai jujjuya. In ka duba gashi nan yana yin misali kamar change ne. Misali mun buga change, zai baka adadin shi USDT inda ka samu 0.0 wani abu. To a kowace rana suna ba da wani guda 50. Yana da kyau a cikin kowace rana ka zo ka karar wannan guda 50 din naka, wanda in dai ka karar wannan guda 50 naka, hakan zai baka dama ta ka cire USDT ɗinka cikin kwana 5 ma. Ɗauka ba za ka yi referring ba, za ka iya cire kayanka cikin kwana 5. Domin me? Sun ce in dai suka baka dama ta yin scroll nan guda 50 ka karar da shi a kullum, to za ka iya cirewa kayanka cikin kankanin lokaci. Saboda me? Saboda ka tara yadda za ka yi ka cire. Tun nan faɗa muku minimum withdraw guda 5 ne. Kana tara guda 5, bayan wannan guda 20 da suka saka maka, za ka iya cire kayanka. Waya mai shi wannan guda 20 da suka saka maka, za ka iya cire shi, amma kuma ba zai fita ba sai bayan sati guda, wato ya cika adadin sa na BEP1. While kana gamawa, za ka taɓa submit ne kamar yadda kuke gani. Shikenan, mun yi a misali change na misali na yanzu kenan. While zai yi loading, zai ƙara mana adadin USDT da muke da shi. Kun ga misali gashi nan platform commission, gashi nan misali one order, order da muka yi yau kenan, today's order gashi nan, yesterday's order ma guda ɗaya misali, tun da jiya ma ba mu yi ba. To in ka duba za ku ga gashi nan, za ku ga adadin USDT inda muke da shi misali a cikin wannan wallet, gashi nan 20.5, domin sabon account ne. In kuka duba za ku ga gashi nan muna da 20 what 0.5 USDT, wanda misali nan da zai kai me 25 USDT a yanzu za a iya nuna muku yadda za a yi ku cire shi misali. To da shi kuma yadda tsarin referral ɗin sa yake shine adadin mutanen da ka kawo a duk misali task da suka yi a kullum. Misali inda suka shiga nan wajen suka yi task, To adadin task da suka yi a ciki za ana biyan ka kai ma wani percent, wanda percent din ba zai na taba adadin wanda za a ba su ba ne, a'a, kawai adadin task da aka yi, adadin payment da za a muku da kai da su. Therefore kar ku yi wasa da wannan dama, domin already mutane sun saka sun cire, ko in ce ba wani abu ma aka saka ba, already just already available ne, wanda in dai ka shiga kai using da wannan a website yadda ya dace, insha Allah za ka samu wannan kuɗi ba kuma tare da ka saka ko kwandalar ka ba.